To, wannan al'amari ne na ya faru kamar yadda aka sani yau kwana kamar kimanin 16 da aka je makaranta aka ɗauke yara da safe. Wanda abin ya tayar da hankali, kuma bayan faruwar al'amarin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin wato cewa lallai za a yi duk mai yiwuwa a wajen ganin an samu an saki yaran nan. To akan haka ne aka yi ta aiki wanda shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya jagoranci rundunar jami'an tsaro da sauran ma'aikata domin a ga an samar da an yi cimma nasara akan wannan al'amari. Kuma alhamdulillah, a cikin daren jiya zuwa wayewar garin yau Allah ya sa aka sake su.
To mun sani kamar gwamnatin Kaduna ita ma na ɗaya daga cikin gwamnatin da ta bayyana babu magana ta ba da kuɗin fansa. Sannan kuma a mataki na tarayya ba abu ne wanda ake ba da shawarar a yi ba, amma watakil sako waɗannan ɗalibai da aka samu a yanzu akwai wani abu makamancin ba da kuɗin fansa, ko kuma waɗanne irin dubaru aka bi wajen ganin an sako su?
To ka san irin wannan al'amarin ba za a iya cewa wato ga a fito ana maganar ga yanda aka yi, ga yanda aka yi ban ba. Har shahid din babban abin shine dai an samu nasara. Of course, kamar yadda shi shugaban kasa ya alkawarta kuma ya ba da shawara, ya ba da umarni ba za a yi amfani da kuɗi ba domin sako waɗannan mutane, kuma hakan aka yi. Akwai dabaru da yawa da jami'an tsaro kan yi amfani da su ko ita gwamnati idan aka samu irin wannan matsala, wanda akan iya samun nasara ba tare da wai lallai sai an yi amfani da kuɗi ba.
To kamar da dama daga cikin 'yan Najeriya dai na san wannan tambaya ce da za ta iya ta ci gaba da zama a cikin zukatansa, amma da yake watakil yanzu al'amarin ya faru, bari mu ji yanzu kamar akwai masaniyar ina yaran suke bayan da aka yi nasarar karɓo su?
Eh, ai kasan kamar da na ce a cikin tsakar daren jiya ɗin nan ne aka samu aka yi wannan al'amari, kuma dai in Allah ya yarda an yi suna hanya zuwa gida Kaduna, domin ba a nan cikin Kaduna ne aka sake su ba. Suna hanya, kuma zuwa ɗan anjima kaɗan za a tarbe su kuma za a sada su da iyayensu a nan Kaduna ɗin.
To ba mu sani ba ko ka samu ƙarin bayani da ke nuni da cewa duka ɗaliban ne aka sako su ba tare da an riƙe wasu ba ko tare da wasu sun salwanta ba?
Eh, dukkaninsu ne, dukkansu ne. An samu wato matsalar shine da farko an samu wato abin da ake kira da abin da za a iya kira da maganar da ba haka take ba. Wasu sun yi ta faɗar yawan adadin da ba haka ba, amma maganar gaskiya shine ɗaliban nan gaba ɗayan su dama 137 ne, kuma dukkanin su ɗin an samu kuɓutar da su.
To kan wannan da hanyoyin da aka ba aka kuɓutar da ɗaliban nan, akwai wani bayani da za ka iya yi wa 'yan Najeriya, ko dai kawai za a bar shi a cewa zuwa yanzu dai an kubuto da ɗaliban nan, watakil dabaru da hanyoyin da aka bi ba lallai sai 'yan Najeriya sun ji ba?
Eh, to kasan harkar tsaro abu ne wanda yake ba abu ne na yayatawa ba. Kamar da na ce, babban al'amarin da shine an same su kuma lami lafiya, yadda alkawarin da shugaban kasa ya yi na cewa za a wato kuɓutar da su ba tare da kowanne ɗayan su ya salwanta ba. Alhamdulillah, da taimakon Ubangiji wannan alkawari ya cika. Waɗannan ɗalibai an same su dukkaninsu. Shine babban abin farin ciki. A hanyoyi kuma aka bi, babban abun shine nasarar kuma an same ta. To ba sai an yi bayanin cewa lalle lalle ga abin da aka yi ko ga abin da ba a yi ba.
To amma kamar rashin irin waɗannan bayanan, ta yaya za ku ke bi wajen gamsar da 'yan Najeriya da tunaninsu a lokacin da suke da buƙatar abubuwa da ya shafi ƙasa ake musu ƙarin bayanin yadda aka same su?
Ai gani gani ya kori ji, in ji Hausawa. Ga zahiri kuma wani bayani kake nema da ya wuce zahiri na cewa ga su mutanen an karɓo su kuma za a gani insha Allah.
Eh, wai watakila hanyoyin da ake bi na kubuto da su ɗin, tunda gwamnati ba ta ba da buƙatar ta a ba da kuɗin fansa, watakila a gaya musu cewa ko wani abu aka ba da, ko kuma ya aka yi aka sako su, ko kuma ya dubarun da aka yi aka sako ɗaliban.
Aikin gwamnati shine ta kubutar da mutane, ko kwato su ta yi da ƙarfi ko da talaluma ko ta wani hanya dai a samu a fitar da su, shine aikin gwamnati. A ɗan ba wai jarabawa wace da za a ce sai ka faɗi ta ya kai, kamar jarabawa lissafi da za a ce sai ka faɗi ta ina aka samu amsar ƙarshe.
Wai da yake gwamnati ce ta demokradiyya kamar.
Ba shi da amfani. Ai akwai abin da ai harkar tsaro ba harkar wasa ba ce ba, harka ce da ake fitowa ai ta maganganu a kai ba. Idan babban abin shine sakamako, an samu sakamako mai kyau sai a yi hamdala kuma a ƙara jajircewa da yi wa ƙasa da gwamnati addu'a da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
Wato da yake an samo su da kusan an iya cewa da asubashi ne wannan sanarwa ta fito, kamar waɗanne irin shirye-shirye to kuma gwamnati ta yi na miƙa waɗannan yara zuwa ga iyayensu?
To jami'an tsaro da gwamnatin jihar Kaduna suna nan suna wannan aikin, wanda su ne za su daga nan ne za a wato za su bayan sun duba lafiyar yaran kuma za a miƙa su ga hannun iyayensu.
Kamar da muka bayyana muku, wanda tun da farko kuka ji mu da mai magana da ko kuma babban mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren kafafe na labaru, wato Abdulaziz Abdulaziz, da ya ƙara jaddada mana maganan nan ta sako ɗaliban Kuriga. Mun kuma bayyana muku cewa idan dama ta bada za ku ji mu da Dr. Ahmad Gumi, wanda kamar a makon da ya gabata shi ma mun tattauna da shi da yake magana akan idan an ba shi dama zai shiga tsakani, duka dai a fatan ganin an sako da waɗannan ɗalibai na makarantar gwamnatin Kuriga cikin lafiya da aminci. To yanzu da bayanin ya tabbata da asubashin yau na cewar an sako su, muka kuma ƙara jaddada muku cewa idan mun samu dakta za mu haɗa ku da shi. To yanzu haka muna tare da dakta a kan layi. Dakta, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah. Dakta, da asibashin nan sai muka sami bayani daga gwamna Uba Sani na jihar Kaduna da ke magana akan sako waɗannan ɗalibai, wanda zuwa yanzu haka ake ƙoƙarin tarbo su ko ake kan hanyar tarbo su, domin ba mamaki a duba lafiyarsu kuma a miƙa su ga iyayensu. Mun sani a shirin da muka yi da kai ka jaddada shawarwarinka da kuma matakan da kake ganin watakila idan an bi su za su taimaka wajen sako waɗannan ɗalibai. Shi ne muke son mu ji, shin dakta an bi waɗannan shawarwari da ka bada, watakila ko an tuntuɓe ka ka shiga tsakani aka yi nasarar sako waɗannan ɗalibai zuwa yanzu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna muna wayar da yara sun fito lafiya. Kuma muna gode wa wato namijin aiki da gwamna wa Senator Uba Sani ya yi, Allah ya saka mishi da alheri. Amma dai ban san yadda aka yi aka fito da yaran nan ba, ba hannuna ciki, amma dai kuma menene ai abun godiya ne da kuma yabo gaskiya, tunda an bi hanya da yaran nan fito lafiya.
Haka, to kamar yanzu da ake sa ran tarbo waɗannan yaran, watakil menene abin da za ka iya ƙara ba da shawara dangane da lafiyar su yaran?
Yaro ƙarami aka mai irin wannan abu nan, to ya kamata gaskiya a samu kuma ƙwararrun likitoci su duba lafiyarsu, kuma a duba ma kwanciyar hankalinsu, a kuma nuna musu irin wannan ƙaddara ne, sannan kuma kada a sa musu a zuciyarsu ƙiyayya cewa wannan abu ne wanda Allah ya afkar da shi. Sannan ita kuma gwamnati ta ɗan taimaka musu dai na wani abu wanda yake zai ƙara faranta musu rai. Sannan kuma a ci gaba da ƙoƙarin fito da mutane da yawa. Har yanzu akwai mutane da ɗaure a hannun wayannan mutane. So ina ganin yanzu gwamnati ta samu wato masaniya sosai yadda ake mu'amala da wayannan mutane. Sannan su kuma in dai suna ji, to don Allah wannan ba hanya ba ce, wannan mugun hanya ce. Kuma mutumin da bai ji bai gani ba kawai ka ɗauke shi kawai ka ce za ka yi garkuwa da shi, wannan abu zai jawo musu su ma musibobi duniya da lahira.
Kuma a koya musu menene akwai Ubangiji kuma akwai addini. Domin yawancin mutumin da bai san ma cewa za a yi hisabi ba, to shi ke irin wannan ta'asa. Saboda haka ne muna murna, alhamdulillah, wannan abu ya zo ƙarshe.
To da ke dakta, ka fito kai tsaye ka nuna buƙatar ka ta taimakawa wajen ganin an sako waɗannan ɗalibai da ka da sanarwa ta buƙatar a baka dama ka shiga cikin al'amarin. Wataƙil kamar yanzu da aka sako ɗaliban nan kuma ka ce ba daga gare ka bane kuma babu sa hannunka, kamar kana ganin saƙonka ne bai kai ga kunnuwan gwamnati ba, ko kuma ya kai, watakil kawai dai an bi wasu hanyoyin ne da aka ganin su ma za su iya bada abin da ake so?
Ai gwamnati, ƙasar gwamnati tana da hanyoyi da yawa, kuma ba dole ba ne sai ta bi wai ta wani mutum ko ta wani abu. Saboda haka babu wani laifi, mu dai abin da muke so yaran nan su fito. Ni ma abin da ya sa na ce haka, ai ba wai ina da wani tabbas ba ne, amma dai me ake cewa, jirgi sai da gwaji ya tashi. Amma dai mu zo muna mu naɗe hannunmu mu ji irin wannan yara wanda ke basu ji basu gani ba, a ce suna nan riƙe da an kama su, an yi garkuwa da su, kawai kowa ya tsaya yana shiru yana jira kawai gwamnati ita kaɗai za ta yi shi ne. Na ce a'a, ya kamata dukkan mu mu haɗa baki, mu haɗa kai, mu ga cewa an fitar da wayannan yara kuma da sauran ma, ai akwai wasu har yanzu wanda suke a da mutane.
To kamar yanzu da aka samu nasarar kubuto da yaran nan, watakil wanda duk da kiran da kai na a baka dama, watakil abin bai zo gare ka ba, ba mamaki gwamnati ta bi wasu hanyoyin ne, amma wannan ya dan sage maka ko ya kashe maka gwiwa, watakil ba za ka ƙara shiga cikin irin waɗannan batutuwan ba, ko dai wannan ba zai canja tunaninka akan Najeriya ba?
Ai in ana so ya game Najeriya gaba ɗaya, ya kamata gwamnati ta saka malamai, likitoci da manyan jami'an tsaro, da ai abu ne ya shafi Najeriya gaba ɗaya, ba wai balle arewacin mu ɗin nan, kuma arewacin mu nan ma, arewa maso yamma. To ya kamata duk wani mai iya ba da tunanin shi ko ƙarfin shi ko wani abu, a haɗu gaba ɗaya mu kawo ƙarshen wannan bala'i da musiba, domin a samu zaman lafiya ƙasar nan, kuma mutane su koma gona a dinga noma. Saboda haka na yi farin ciki, kuma gwamnati ta fahimci, ta gane ko ma me aka yi. To alhamdulillah, mun gode Allah.
To kamar na ga yanzu ra'ayin 'yan Najeriya fara magana akan tunda suna da irin waɗannan matakai da suke bi, to me yasa sauran 'yan ƙasa da suke riƙe hannun waɗannan 'yan bindiga ɗin ba a bi ba an fito da su, ko don waɗannan sun kasance ɗalibai ne?
A'a, to ai akwai wani abu, ka san ƙaramin yaro fa kuma ɗalibai, saboda haka kula da su shine mafi aula yanzu tukunna kafin a je kan sauran. Amma su ma sauran suna da haƙƙi kamar 'yan ƙasa. Kuma alhamdulillah, ina ganin da yanzu gwamnati ta fahimci hanyar da za ta iya warware wannan matsala. Kuma muna so mu roƙi Allah ya ba ta wannan hikima da dabara yadda za a warware wannan abu, ma ƙasar gaba ɗaya ne a samu zaman lafiya, abin da muke fata kenan.
Kowane lokaci daga yanzu za ku ji mu da wakilinmu Muhammad Yaba daga can jihar Kaduna kenan, inda za mu ji ƙarin bayani na yanda al'amura suke. Muhammad Yaba, ban sani ba ko kana jin mu? Muke cewa an wayi gari da labarin nan da ke da daɗin ji na sako waɗannan ɗalibai na makarantar gwamnati a Kuriga. Kamar menene abin da ka sani ne daga yadda abubuwan suka taho har suka kawo inda suke zuwa yanzu haka, a matsayinka na wakilin mutanen jihar Kaduna?
Eh na'am, to alhamdulillah, gaskiya ne wani abu ne wanda ya kasance cewa ya faranta ba mutane da dama rai. A kasantuwan duk da cewa dai shi gwamnan jiha din, watan Sanata Uba Sani, shi ya fitar da wannan sanarwa ta hannun shafinsa ta X, wanda ake kira da Twitter. Ta nan ya fitar da wannan sanarwa cikin tsakar dare, misali wajen ƙarfe 3, domin kusan za iya cewa mutane sun waye gari ne ko kuma sun tashi ne cikin dare da lokacin za su yi sahur da wannan labari na wanda ya faranta wa ganin gaskiya mutane rai. Domin mutanen da muka tattauna da su tun daga asuba suke ta wayan da suka san mu, suke ta ƙoƙarin ji ta bakin mu yaya sahihin wannan labari da ya kasance cewa aka fitar da cewa an samu karɓo wayannan yara su duk kusan za a ce dukansu, mun ala magana kimanin 287, duk da cewa a cikin sanarwar shi gwamnan bai bayyana ko dukansu bane ko kuma wasu daga ciki ne, sannan kuma bai bayyana ko an biya kuɗin fansa ko kuma yaya aka yi ya kasance cewa aka an su wayannan yara ba, duk da cewa a baya an san cewa su wayanda suke riƙe da su.
Da su fada sun yi kira inda suke buƙaci sai an ba su wani kuɗi a matsayin kuɗin fansa. To amma babu wannan cikakken bayani zuwa yanzu ya aka yi aka kwato su, kuma a ina aka kwato su, ko kuma nawa aka biya ko ba a biya ba. Yanzu abin da muke ta daku kenan a cewa shi gwamnan yana Abuja kuma yana kan hanyarsa na zuwa Kaduna, inda zai zo ya kasance cewa ake tunanin kila zai zo ya karɓi wayannan yara ko kuwa domin a miƙa su ga iyayen nasu. To sai dai wani abun kuma da baya daga da muka samu wannan bayani, na samu duk da ana samun matsalan wayan sadarwa a wannan gari, amma na samu na yi nasarar samun ɗaya daga cikin dan wannan gari, kuma zan ce ɗaya daga cikin iyayen wayan da kasance ko kuma dan uwan wayan da ya kasance cewa aka sace din, wanda ya bayyana cewa zuwa yanzu dai sun samu labarin su ma dai kamar yadda suka ji a wajenmu ko kuma suka ji cewa ake cewa an kwato wannan yara, su ma dai zuwa yanzu dai aka suke ji, amma ba an kira su an sanar da su wannan labarin farin cikin ba, amma suna fata maybe zuwa anjima nan da 'yan sa'o'i kaɗan, kila ba mamaki a lokacin da gwamnati ya shigo, kila a lokacin za a riga ta tafi su, ko kuma kila za a gayyace su iyaye ya kasance cewa su zo gidan nan gidan gwamnatin Sakashin da ke Kaduna domin kila karɓar 'ya'yan nasu.
Kamar su ma kenan iyayen ba su ma samu ƙarin bayani ba, ko da yake yankin akwai tangarɗa ta sadarwa idan zan iya tunawa.
Akwai tangarɗan wannan wayan sadarwa, shi yasa kamar yadda na ce maka da ƙyar samu ɗaya daga ciki wanda kuma ya ce ai zuwa yanzu dai ba, amma ya ce a jiya suna da labarin cewa akwai wannan yunkuri da ya kasance cewa ake yi na cewa kila za a karɓi wannan yaran, sun ɗan samu wannan kishin kishin ɗin to amma tunda cewa shi gwamnati ne ya fidda sanarwa, ala dai mutane na daku kuma su ga lokacin da za a kawo domin su karɓi 'ya'yan nasu.
A lokacin sace waɗannan ɗalibai, me za ka iya tunawa na yadda suka shiga makarantar da yadda suka ɗauke su, kamar sun zo su da adadi mai yawa ne?
A ranar 7 ne ga watan wannan wata da muke ciki na Mars, ya kasance cewa da misalin ƙarfe 7 da kusan 47 da safe, a lokacin da su yaran da suka taru aka tara su a assembly da ake yi, bayan an jin kaɗan da kammala assembly sai suka hango wasu daga cikin 'yan bindigan kusan a inda wasu ke cewa akan babura kusan guda 20, kuma kowannen su kowane babura riƙe da akwai mutane kusan mutum uku a kai, sannan kuma suna riƙe da bindigogi, suka shigo cikin wannan makaranta, wanda hakan ya sa wasu daga cikin a yayin a lokacin ma wasu daga cikin yaran an ce sun ma sun fara shiga cikin ajujuwa, wanda suka a yayin da su 'yan bindiga suka shigo wannan garin, wanda kuma wasu kuma suna ƙoƙarin kan hanyar zuwa makarantar ne yaran suka hango abin da ke faruwa suka koma. So bayan sun shigo suka tattara su, ciki har da ɗaya daga cikin malamin wanda kuma ake ganin kamar shine principal ɗin na ƙaramin sakandare ɗin na riƙo a wata Amala Abubakar Isa. Allah ganin shi ba yana ɗaya daga cikin wayan da ya kasance cewa 'yan bindiga suka tattara su kuma da niyya da tare da yara suka da kuma sauran malaman wayan da ya kasance cewa suka tattara. Akalla ɗaya daga cikin malamin a lokacin da yake ma gwamna Uba Sani bayani a lokacin da shi gwamnan ya ziyarci wannan gari bayan an sa'o'i da akwai wannan al'amari, ya tabbatar da cewa akalla an tattara su kusan su 700, amma kafin daga bisani wasu daga cikin su, shi da shi cikin kanshi malamin da ke bayani da kuma su wasu daga cikin yaran suka gudu domin tsira da rayukansu, wanda hakan ya sa aka samu aka tattara akalla a inda suka ba da alƙalama shi ne kusan 287, wasu ma na cewa 320. To amma dai a yanzu zuwa yanzu dai abin da ake magana akai shine 287 wayanda ya kasance cewa ake ganin an tafi da su maza da mata, wanda suka hada kuma da 'yan primary da kuma 'yan secondary. Sai dai wani abun da mutane dama yawanci dan shiga wa mutane duhu shine suna mamakin an ce primary kuma suna magana ala bayanin kuma 'yan secondary. To ita ainihin garin Kuriga gari ne wanda ya kasance cewa yake hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, yana ɗaya daga cikin garuruka guda uku manya a yanzu wanda ya kasance cewa ba su tashi ba duk da wannan matsalar 'yan bindiga da ake fama da shi a wannan hanya. Ba ma'ana bayan Kuriga akwai Udawa, akwai kuma Buruku. To ita garin Kuriga ta kasance gari kusan za a iya cewa wasu sun yi kwashe wajen shekara 5 ba tare da jami'an tsaro ba, kasantuwar matsalar wayannan 'yan bindiga, domin ita kanta charge office da ya kasance cewa ake da shi a garin an rufe shi kenan wajen shekara 5 kafin sai bayan akwai wannan abin da ya kasance cewa aka sake buɗe ko kuma aka tura jami'an tsaro a garin a zuwa yanzu. To bayan abin ya faru su ya kasance cewa su iyaye, I mean, bayan an kwashe yaran an tafi da su, kafin daga bisani aka samu labarin cewa an kwashe yara a makaranta, kuma Allah magana yara ne kusan 200 da wani abu. Sannan daga bisani ne ma aka samu wannan ayyukan ga shi gwamnatin ta tura gwamnati da tare da jami'an tsaro suka shiga wannan gari, inda ya tabbata ba su tabbacin cewa in Allah ya so ya da za a kwato musu wannan yara. Kusan yanzu kwana 16 kenan, kuma sai gashi ai yau an fitar da sanarwa Na cewa wayannan yara Allah ya fito da su.
Masha Allah.
Abin da ya kasance cewa su 'yan uwan suke ji ko kuma iyayen za su yi daku shine su ga wannan yara nasu, kasantuwar yaran an san babu wanda san irin hali ya kasance cewa suka tsinci kansu a ciki tun bayan afkuwar wannan lamari. Duk da cewa ɗaya daga cikin yaron wanda ya tsira a wannan rana, wanda ake kira, ina ji in ban manta ba, Sabitu Muktar, wanda shi ya bayyana a wanda ya samu ya kubuta a wannan rana, da ya dawo ya bayyana irin halin da ya kasance cewa yake, domin ya ce tafiya ce mai tsawo suka yi a cikin daji. Bayan kuma sai tafiya yake cewa ma lemu aka basu, lemu ma da aka basu, ya ce da su kansu ma 'yan bindiga suna ta wawasan ita kan shi kanshi lemun, tare da kasantuwar bai ishi kowa da kowa ba, sannan kuma a ta ruwan sha ma.
Kamar lemo na kwalba kenan ko lemon bawo?
A'a, sai dai lemun bawo ai, domin a cikin dawa ne, a cikin daji ne ai, na za su ga lemun kwalba? A lemun dai lemun bawo ne a cikin daji wanda kasance cewa yawa ya sannan kuma yake cewa su kansu yan bindiga suna tafiya suna jefa addu'a a bakin su, kasantuwar babu abin da za su ci, su kansu a wahalce suke. Sannan kuma sai dai kuma Malam Sabitu, akwai abin da zan so in kara kada mance shi game da maganar yaran. Muna ji cewa an riga ma an tsallaka da su Gusau, jihar Zamfara, kuma ana ganin kamar daga can yankin ne, dajin Gusau din ne ya kasance cewa ake ganin an tsinco su, a bisa bayanin da muka samu na sirri a zuwa yanzu, da cewa a wannan yanki kasance cewa aka wani. To abin da mutane suke mamaki ko suke tunani suke kuma son su ga yaran ma wani hali suke ciki shine wani irin tafiya aka yi da su har aka samu aka tsallaka da su daga nan Uduwa aka shiga cikin Birnin Gwari, har aka samu aka tsallaka da su zuwa cikin wannan daji na Zamfara, inda ya kasance cewa ake magana a nan ne yawanci 'yan bindigan da suke addaban wannan yanki suke.
Amintacciyar muryarku.